A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna muku fatan alkhairi da kuma kasancewa da mu a wannan lokaci. Idan Allah ya kai mu gobe ranar Arfa, rana mai albarka, rana mai alkhairi, Allah ya kawo mu. To shine na zo in tunatar da mu abubuwan da ya kamata ‘yan uwa su lura da shi, musamman wannan rana ta ranar Arfa idan Allah ya kai mu. Idan aka ce yau Arfa da asuba gari idan ya waye, malamai sun ce abin da ya kamata ka lura da shi shine kamar haka. Da farko, dab da asuba ana so mutum ya tashi da wuri kafin asuba, ya yi ta istighfari, ya yi ta istighfari, saboda Allah ya rubuta shi cikin waɗanda suke mustaghfirina bil ashar, su yi ta istighfari lokacin sahur. Daga nan kuma idan ka tashi da wurwuri za ka yi sahur ɗinka na wannan azumin ranar Arfa, domin dama wanda yake zaune a gida abin da ya kamata ya aikata shine yin azumin ranar Arfa. Manzo Allah yake cewa sallah sai yana kankare zunubin shekara 2, wacce ta wuce da wacce ake ciki. To ka tashi da wurwuri ka yi sahur na wannan azumin ranar Arfa ga wanda yake zaune a gida kenan. To idan ka gama sahur sai ka zauna ka ci gaba da istighfari, kai ta istighfari, kai ta istighfari, dan Allah ya rubuta ka cikin wal mustaghfirina bil ashar. Sannan idan lokacin asuba yayi sai ka je kai asuwaki, kai alula, kai tsarki, sannan ka zo kai raka'atai fajiri, sallolin da ake raka'a biyu kafin asuba. To idan kai sallah asuba wannan raka'a ɗin guda biyu, sai ka tafi masallaci ka je ka yi sallah ta asuba. Idan kai sallah asuba, nan ma ana so ka zauna inda kai sallah asuba ɗin nan, kai ta istighfari da karatun Alqur'ani da tasbihi, duk abin da tasbihin da ya kamata ka yi, ka yi a wannan lokaci. Idan kai ta yi, kai ta yi har sai rana ta fito, to kana wannan waje nan ma za ka ci gaba da ibadu. Idan ka dawo gida ka ci gaba da karatun Alƙur'ani da istighfari da addu'a, domin manzo Allah yake cewa khairu du'a du'a yawmi Arfa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar da ake yin ta ranar Arfa. Addu'a ce mai saurin tafiya, addu'a ce mai albarka. Duk addu'a insha Allah a wannan lokaci sai ya zamto karɓaɓɓiya ce. Mu yawaita kanmu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a da 'ya'yanmu da iyayenmu da matanmu da ƙasanmu da shugabanninmu, kowa mu shigar da shi cin addu'a, domin addu'a ce karɓaɓɓiya insha Allah. Kada mu yi sakaci, kada mu yi wasa wajen yi wa ƙasanmu addu'a. Halin da muke ciki na talauci da ƙuncin rayuwa da wahalar rayuwa da rashin tsaro, kashe-kashe, kidnapping da sauransu, kan mu yi wasa mu shigar da ƙasanmu addu'a da shugabanninmu addu'a. Allah ya ba mu shugabanni na gari. To daga nan kuma dama kana azumi, mafi alkhairin addu'ar manzo Allah da ya faɗa ake yi a wannan rana ita ce manzo Allah yake cewa mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawa da suke kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine zikirin da ya fi tafiya a wannan rana. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana tafiya kana yi, kana zaune kana yi, kana kwance kana yi, kana aiki kana yi, ai tai. Daga nan kuma me, sai lokacin sallar azahar shi ma zai zo, nan ma ka tsaftace jikinka, ka yi alola, ka je ka shiga masallaci ai sallah tare da kai ta azahar a cikin jami'i. A ci gaba da istighfari da hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ay takabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ay tai, ay tai, ay tai. Haka zaka ci gaba da karatun Qur'ani da istighfari da hailala da ibadu. Ka ringa caccanja ibadun dan kada ya zamto ɗaya ya ishe ka, ka gaji da ɗaya. In ka taɓa karatun Qur'ani sai ka koma istighfari, in kai istighfari sai ka koma hailala, in kai hailala sai ka koma kabbara, in kai kabbara sai ka koma salatin annabi, in kai kaza sai ka koma kaza. Haka ake nannau'anta ibadu. Kuma an tabbatar da cewa rana ce da Allah maɗaukakin sarki yake ‘yanta bayi daga shiga wuta. Akwai hadisin da ya nuna cewa Allah yana saukowa ƙasa-ƙasa tare da mala'iku. Duk da wannan hadisin malamai suna cewa mai rauni ne.
To amma ala ayi hal, mu yawaita wannan. Allah yana karɓar tuban bayi, Allah yana gafartawa bayi, Allah yana jiƙan bayi, Allah yana karɓar addu'a bayi. To mu yawaita wannan, mu ta yi, mu ta ibada. Haka la'asar ma in ta zo mu je mu yi a jam'i, magariba in ta zo mu je mu yi a jam'i. Idan muka gama sallah, dama mun yi azumi, to an ce kuma mafi alkhairin addu'a cewa mai azumi fa yana da addu'a wacce take karɓaɓɓiya a lokacin da ya sha ruwa. To sai mu tsaya mu yi addu'a a wannan lokacin shi ma, mu yi wa kanmu addu'a da ƙasarmu da iyayenmu da kowa wanda yake ya kamata mu yi wa addu'a. To kada mu tashi haka, mu yi addu'a a wannan lokaci ga ƙasanmu da kanmu da al'ummarmu gaba ɗaya. Wannan shine saƙon da nake mu daure ya ku ƴan uwa, mu yi azumin nan, mu yi ibadu, mu ribaci wannan lokaci. Lokaci ne na alkhairi, kuma lokaci ne da mafi alkhairin addu'a take tafiya. Mu yawaita ibadu da aikin alkhairi da addu'a, musamman addu'a. Khairu du'a du'a wa yawmi Arfa. Mafi alkhairin addu'a a duniya ita ce addu'ar ranar Arfa, da kuma yawaita zikirin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu yawaita sadaka da aikin alkhairi da ziyarce-ziyarce da ayyuka na alkhairi, duk yana shiga cikin wannan. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka shiryar da mu, Allah ka karɓa mana wannan ibadu, Allah ka karɓa ba dan mu ba, Allah ka yaye mana musiba da shirka da ƙasashen a cikin ƙasashen musulmi da suke faruwa. Duk wani abu mara kyau Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kai mu wannan rana da alkhairi da aminci da alkhairi, da kuma ka karɓa mana wannan ibadu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu.